Ana ji na. Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai haka ake ansan baki?
Wai Wai dai waya da muke.
Ba za ka kai ni ciki ba? Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki wato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa-haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku.
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo. Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
Haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
La haula wala. Ha! Chief security. Kai ba san ka da shaye-shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Dan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa me yake faruwa?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Waye rabin jiki?
Rabin jikina ne.
Waye rabin jikinki?
Baki san shi ba.
Ban fa san shi ba kika ce.
Eh.
To me yasa ba zan san shi ba?
Baki bani wayan ba kuma har ya katse.
Ba fa zan baki ki ɗauka ba.
Saboda?
Sai kin gaya min ko waye shi.
Bari na kira shi. Mun gama zan faɗa miki ko waye.
Sai kin gaya min waye.
Kinga, na ce zan gaya miki ko ma wane ne. Kawai ki bani, in na gama wayan zan gaya miki.
A ina yake?
A garin nan yake.
Ina son ki yi min cikakken bayani a kansa.
Kinga, dan Allah kawai mu bar wannan maganan, ki bani wayan.
Ba zan baki ba fa, har sai kin gaya min waye wannan rabin jikin.
Allah zan gaya miki.
Irin wannan rayuwar da kike za ta lalata miki aure.
Abin da ke tunani fa ba shi ba ne.
Ƙarya kike, to ko waye wannan rabin jikin naki ba mutumin kirki ba ne, lalle sai na san waye shi. Tunda ba za ki gaya min ba, bari in ɗaga shi ya faɗa min waye shi.
A'a, dan Allah kar ki ɗaga. Na ce miki in na gama zan gaya miki ko waye.
Ai da baki ɗaga wayan nan ba na shirya kiran ki ne sau 1000, Siyama.
Da gaske?
Da baki ɗaga ba, da kin tabbatar da haka.
Ko?
Ina kika shiga ne wai?
Ina kicin fa, wayan kuma na ɗaki.
Okay.
Ka san wani abu?
A'a.
Wayar fa na hannun Hannatu sanda ka kira.
Da gaske, Siyama?
Wallahi.
Ki ce dara ta kusa ta ci gida.
Ka bari kawai, sosai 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 kuwa.
Kin ga amfanin canja layin da ne?
Lallai yau kam na gani.
Da a ce da main layi na na kira ki, da tuni asirin mu ya tuni.
Ba fa sai ka ce min kai matsoraci ba ne. Ni na jima da sanin cewa kai matsoraci ne.
Siyama kenan. Ai idan ina da tsoro, ke ma kin sani, domin ke ya kamata ki ba wani labari wane ne Aliyu.
Na sani mana. Kuma zan iya ba da labarin cewa kai matsoraci ne a ko'ina.
Siyama kenan. Ai kin san da ina da tsoro da ban kasance da ke ba a cikin gidana, a kuma ɗakina.
Wannan ma tare da taimako na hakan ta kasance. Dan inda ban jajirce ba hakan ma ba za ta faru ba.
Ke kin sani.
Na sani mana, tunda baka iya 10 minutes a tare da ni ba.
Siyama, kina ina yanzu?
Kana falo ba.
Abokina, an kusa kwaɓa.
Kamar ya?
Kai, da matata ce ta ɗaga wayan nan Bashir, da kwaɓa ta yau ta yi ruwa.
Ta ɗaga ta ce maka me?
Kai, oh my God, Siyama tana da problem.
Wani irin problem?
Ai Bashir, da ta ajiye waya a ɗaki.
To banda abinka, ya kake so ta yi?
Ai Bashir, kamata ya ce tana tare da wayar, saboda irin wannan ta je ta ajiye waya a ɗaki. Ɗaki ba nata ba.
Kaga, ni yaushe za ka gara fasin ne?
Me za ka yi da ita?
To kai me kake da ita?
Ai baka bani amsa ba.
Abin da kake da ita, ni ma shi zan yi.
Look Bashir, yarinyar nan ba haka take ba. Kada kai mata mummunar fassara fa.
Ƙarya ne, wallahi daga jin murya wannan yarinya, kai ka san kaya ce.
Bashir, ba fa ta san komai ba. Ya kamata ka yadda da ni.
Kaga, ni fa wannan yarinya ta san komai. Don haka ni fa ba zan yarda da kai ba.
Bashir, tsakaninmu ni da kai babu haka mana.
Kaga, ni fa wannan yarinya ta san komai. Don haka ni fa ba zan yarda da kai ba.
Saboda me?
Gashi yau mun fara Aliyu, akwai abin da baka sani ba. Ba a kishin mace irin wannan. Idan ka hana ta ta kula ni, a banza za ta je ta kula wani.
Inya kuwa Bashir?
Kai ma fa ba kai kaɗai take kula ba. Irin wayannan yaran fa ba cika gane su aka yi ba. Kawai ka yi abin da za ka yi kawai, ni ka miƙa min in ɗora daga inda ka tsaya.
Shikenan Bashir, za mu yi magana, bari ni na huce.
Ok, shikenan. Ni bari in wuce. Sai mun yi magana.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Yaya?
Na Maryam.
Ba dai magana aurenka ce ta saka cikin wannan halin ba.
Maryam ita ce.
Yaya, kakka bari wannan matsalar ta jefa ka cikin garari.
Maryam, in dai garari ne na daɗe da shiga garari, sai dai a tara abin da zai zo gaba.
Yaya, kai fa ba yaro ba ne da za a tsaya ana gaya maka abin da ya dace da wanda bai dace.
In har na rasa auren Hasina, gaskiya zan shiga wani hali da ba lallai ba ne in gane abin da ya dace da wanda bai dace ba.
Ni fa ban ga wata hanya da ta rage da zai sa mama ta amince da wannan auren ba.
Maryam, babu wata hanya da zan iya canza. Ni Hasina ita kaɗai ce hanyata.
Idan kai haka ina ganin kamar baka yi wa kanka adalci ba.
Maryam, babu wata hanya da zaki ƙoƙarin ki bi don ki fahimtar da Umma ta amince da auren mu?
Yana da kyau ka saba wa kanka abin da ya zama maka dole.
Maryam, ni babu abin da ya zame min dole.
Ka yi haƙuri, saboda shi ne abin da ya dace da kai.
Maryam, haƙuri fa kika ce.
Sosai. Akwai abin da ya rage bayan haƙuri?
Gaskiya, Maryam, wannan abun baya cikin abubuwan da ya zame min dole.
To yanzu me kake tunanin yi wanda kake ganin zai sa Umma ta yarda da buƙatarka?
Ina tunanin abubuwan da za su sa in yi nasara tare da taimakonki.
Ni da me zan iya taimaka maka?
Maryam, kina da tabbacin ku kaɗai ne ƙannena, daga ke sai yayarki Asiya. Amma yanzu babu wanda za su iya taimaka min face ku. Amma kiya kike gani yadda za in samu taimako mu shawo kan Umma? Na san babu abin da ba za ki iya yi ba a kaina. Za ki iya sadaukar da rayuwarki da farin cikinki a kaina. Ban taɓa yin da na sani ba da kasancewarki ‘yar uwata. Dan Allah dan Annabi ke ma ki san yadda za ki taya ni ganin Umma ta amince da wannan buƙatar tawa.
Insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙari.
Amma baki gaya min da wa kike waya ba.
Wani friend ɗina ne ya kira ni.
Siyama, kina da hankali kuwa?
Me ya faru kuma?
Wa ya baki daman yin ƙawance da namiji?
Ni a ganina ba kaman ba wani laifi ba ne da na yi abokantaka da namiji.
To ya kamata ki koma makaranta su goge miki wannan duhun jahilcin da yake ƙwaƙwalwanki.
Kin ga, karfa ki wani faki, kawai ki fito kanki tsaye ki ci min mutunci kuma ki zage ni.
Ba cin mutunci ba ne, haramun ne ƙawance tsakanin mace da namiji. Addininmu ya hana, al'adarmu ma ya hana.
To na ji, sai an jima.
Siyama, waye kika kawo cikin gidan nan kuka kwanta a kan gadona?
Ba kowa. Wani abu kika gani?
To amma ya aka yi na ga gadon kamar an yi wasan yara a kai?
Ni ne na kwanta a kai na huta.
Siyama, ƙarya kike yi, ƙwara ki faɗa min gaskiya, waye kika kawo min cikin gida har kan gadona?
Ya fa kamata ki dinga aiki da hankali.
Ai na fi ki yin aiki da hankali.
Inda kina aiki da hankali, da ba za ki ce na kawo wani cikin ɗakin ki ba.
Na san halinki, ai aikata wannan ba komai ba ne a wajenki.
Hannatu kenan. To in ban da ke, ta ya zan kawo wani cikin ɗakin ki? Bacin fa na san fitan da kika yi ba fa daɗewa zaki ba.
Ai ba haka na fita na bar ɗakina ba. Ya za a yi na dawo na gan shi a hargitse ba zan tuhume ki ba.
Na gaya miki fa ni na kwanta a kai. Dan dalilin baccin da na nema ya sa ni ban ƙarasa girki ba, ko kin manta kin bar min girki.
Ni dai duk abin da kika faɗa min ba zan yarda ba. Na san halinki, amma kawai ki je ki. Ki gaida inna.
Inna kin ƙoshi ne?
Azumi.
Na'am.
Wallahi na gaya miki ba na son shinkafa. Ni na ɗauka tuwon dawa kika yi min miyar kuka. Kin ga ne wannan abinci ba fa son shi nake yi ba wallahi.
Tuwon dawa inna, ni kin sani gaskiya ni ba son tuwon dawan nan nake yi ba.
Azumi.
Na'am.
Ha. Ba fa dan zaki ta zama fa a gida ba fa. Gidan fa wani zaki tafi azumi. Idan kika auri wanda kuma baya cin irin wannan abincin fa, sai tuwon yake so. Azumi. Ki gyara halin ki kin ji? Wallahi.
Me kuma na yi inna?
A'a, yo me ma baki ba. A ce mutum wai bai iya girki ba, haka zaki tafi gidan miji. Baki iya dafa komai ba sai dai shinkafa.
Shinkafa dai shinkafa azumi. To ni ba zan ci ba gaskiya, na ƙoshi. Haka zan kwana yau.
Inna yanzu dai ki yi haƙuri. Ni gashi nan ma Lukman ma ya kira ni a waya.
Ha?
Lukman ya kira ni a waya. Ina jin ya zo ne.
To.
To yanzu dai kin ƙoshi da abincin ko?
Yo ba dole nan ƙoshi ba. Ya zan yi?
Ko in siyo ko in taho miki da lemu in zan dawo.
Eh, amma za ki taho ko? Ki taho mun da fa kola ake cewa ko? Fa kola.
Eh, na an san kwaɗayi. Pop cola.
Eh, akwai daɗi.
To mu je in kai.
To, ki ja ni mana a hankali.
Eh, ina ƙofar gida, ki gyara mun hanyar don ba na son gargada. Eh, ba kowa a ƙofar gidanku. Ok, sai kin fito. Sharp sharp fa.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance.
Wallahi na kai motan gurin kawosh ne, ana wanke ta ne.
To shikenan mu shiga ciki.
To kaka fa?
Kaka na kai ta ɗaki.
Wow, kin san aikin fa.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanya a tantance.
Waye a nan?
Ina ni ce?
Au, azumi.
Na zan dan kawar da bokiti ne zan shiga bayi.
To.
Amince ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce, tarko in ya ƙwace ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance.
Da ka kai rashe rashe nan fa ba gidanka ba ne?
Siyama kenan, ba kin je gidana ba kuma kin shiga ɗakina. Ai wannan ɗakin naki sai ka ce a kurkin kaji.
To meye bambancin kuma ɗaki da keji?
Ba kin je gidana ba kuma kin shiga ɗakin? Ai ke kamata ki bambance Siyama.
To idan ɗakin ka ne mai daɗi, ka je ka kwanta kai kaɗai mana.
Ke ma yanzu gorin zaki wuni kenan.
To ai kai ne da wani zance, idan fa na juya ma baya, wallahi sai ka fi ni shiga uku.
Akan me? Duk 'yan matan garin nan ga suna riɗa-riɗa suna yawo a garin nan, kake manta fa ina da aure. Kin ga ai da bambanci.
To ko na barka ne ka je ka gwada ko kuma ka tafi ɗakin taka matar.
Kin ga da Allah ba wannan zancen. A wuce gurin kawai.
Ka san Hannatu ta kusa gano mu?
Garin yaya kuma?
Ka san mantawa ne ban gyara gado ba?
Kab Allah ya kiyaye. Yanzu da me za mu fara ne?
Maganar auren mu.
Aure kuma?
Eh mana, kana mamaki ne?
Ah, to ai Siyama abin ne ni na sani a shari'ance ko sakin Hannatu ne fa babu dama na aure ki. Ban ki ba, ba fata nake ba, Allah kuma ya kiyaye sau 1,000,000,000 Hannatu ta rasu. Shine nake da damar da zan iya auren ki.
Yanzu kenan kana nufin na ci gaba da wahalta ma ba ni da makoma kuma aurenka kenan?
A'a. Gashi kuwa makomar kina samun ta a yanzu ba makomar na zo na baki ba.
Kaga yanzu tana da ciki, da za ta mutu shi kenan.
Da Allah a bar wannan magana ai wani abu. Yanzu dai ai abin da yake gaban mu kawai.
Allah ko?
Ma, dan Allah idan ba damuwa ina so mu yi wata magana.
To Maryam, ina jin ki, wace damuwa ba damuwa.
Dama akan magana auren yaya.
To.
Mutum da baya son yarinyar nan me zai hana abin magana auren nan?
Ashe ba ki da hankali ke ma? Kawai ke ma lissafin ki irin nashi ne kenan. Kina nuna min cewa kina bayan dan uwanki. Haka ne. To ba za a fasa ba. Yawa dan mu ba ƙananan mutane ba ne. Da za a je a gama magana ta girma da arziki yanzu a zo a ce an janye.
Kuma ba haka ba ne. Gani ne da a zo a yi abin da za a dawo ana da na sani gwara tun farko ma ba a yi ba.
To na fahimci dai kina goyon bayan dan uwanki kenan ko?
Kuma ba goyon bayansa nake ba. Matsalolin da za su faru bayan auren shi ya kamata a duba.
To wanda kike wannan maganar ma? Yanzu da wani ido za mu doshi iyayen yarinyar nan mu ce musu an fasa maganar auren nan?
Zargin ta fa ake da bin maza. Kuma kin ga aure ai ba zai yi ba ana zargi.
Ƙarya ne, sharri ne. Sharrin shi ne. Kun kullo wata kullalliyar ya turo min ki. To ba zai yiwu ba. Ba kuma za a fasa ba. Kuma kar kowa ya sake talata da wannan zancen. Kin ji na gaya miki.
Ai shi yasa nake jin daɗin Asiya. Da ita ce ba za ta kawo wannan maganar ba. Duk abin da nake so za ta taya ni son sa. Amma da yake ke ce kun haɗa kai da ɗan uwanki za ku zo ku lulluɓa akuya da fatar kura. Ba za kuma a fasa ba. Yawwa. Lukman, ka san abin da ya sa na kirawo ka nan?
Umma. A'a.
Kada ka yi yunƙurin ɓata yarinyar nan suna da cewa tana bin maza. Ka tuna fa in ka ɓata mata suna Allah yana kallon ka. Kuma zai iya kama ka da laifi. Dan baka ƙaunarta yanzu ka ɓata mata suna ta wannan hanya.
Na sani Umma. Umma ban soke magana aure na da ita ba sai da na tabbatar da abin nan.
Ka tabbatar gani kai da idonka?
Ban gani da idona ba. Amma abokina ne amini na tabbatar min ya ganta da saurayi.
To, shikenan ka je da safe za mu yi magana.
To shikenan Umma, tashi lafiya.
Lukman.
Na Umma.
Ka ce ba za ka auri Siyama ba sai dai Hasina.
Umma, hakan shi ya fi zama alkhairi a tattare da ni Umma.
To hujjojin da ka bani daren jiya ban gamsu da su ba.
Umma, wallahi tallahi Umma da gaske nake, dan Allah dan Annabi Umma ki taimaka min.
To shikenan. Na ji, na amince ka auri Hasina, amma fa ba da yawuna ba kuma babu ruwana, kuma babu hannuna a ciki. Don haka duk abin da ka gani kai sai ta shafa.
Umma, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri Umma.
Ai iya maganar kenan. Ka je ka yi abin da ka ga dama amma ni babu yawuna kuma ba dan raina na so ba. Dan kar ka ce ban baka abu da ba. Yawwa. Da manyan baki nake gaya maka wannan zancen.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance.
Hasina ne, ya aka yi wata Hasina tsakwana bazawara.
Duniya ce yarda.
Haba, ya tun ɗazu kuma ina ta jiran ka shiru.
Yanzu dai da farko nuna min ina ne gabas.
Fassara ce, tarko in ya
Allah, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Me ya faru?
Albishirinki.
Goro.
Umma ta amince da aurenmu.
Wow, kai, amma na ji daɗi. Kai, amma na ji daɗi.
Duk yanda kika ji daɗi ba ki kai ni ba.
To yanzu ta ina za mu fara?
Ta yanda za a ɗaura mana aure kawai a kai min ke ɗakina.
Abin da naɗe ina ta tunani ke nima a zuciyana. Yanzu kawai idan aka ɗaura min aure kawai can gidana za mu je mu zauna. Kaga shi kenan ka huta haya.
Gaskiya ne, wannan shawara ce mai kyau. Shi sa nake son ki sosai 100%. Amma kawai abin da za a yi next week in ya so sai a ɗaura mana auren kawai.
Allah ya Insha Allah, Allah ya kan da lafiya.
Ko? Baby baby.
Amana dai guda ce, wasu sun makance.
Alhamdulillah Allah na gode maka, Allah ka ƙarawa annabi daraja. Kai yau ina cikin farin ciki.
Hasina, yau na ganki cikin farin ciki.
Na'am mama.
Sai a ce wacce aka biya Makka.
Kai ai dole ki ga Ai dole ki ganna cikin farin ciki mama. Lukman ne ya zo ya ce mu iyayen shi sun yadda.
Alhamdulillah.
Kin ga daman ya ce ba zai wuce sati ɗaya ba za a ɗaura.
Kai, dama kuma na gaya miki kin ga ba biki za a yi ba. Kawai ɗaura aure za a yi ki tare.
Shikenan. Kai.
Yanzu zan je in samu ƙanin mahaifinki.
To shikenan.
Sai in gaya masa.
To shikenan. Kai na ji daɗi kai.
Kai, alhamdulillah.
Ido ba.
Yana da kyau fa kar ku manta sati ɗaya ne ya rage aure na da Hasina.
Haka ne.
Ka gane ni? Kada ku manta kafin kati ya fito ƙara in ƙara jaddada muku.
Kai dai ta tabbata sai ka auren kwaɗayi da son zuciya.
Haba Nura, wannan maganar da kake yi fa gaskiya bai kamata ba, wannan maganar yawa ne wallahi.
Ba wani maganar yawa. Idan kai ka kasa gaya masa gaskiya, mu ba za mu fasa gaya masa ba, saboda ba tsoronsa muke ji ba.
Dakata Nura, menene abun tsoro a wannan maganar?
Kaga Usman, ƙyale shi duk abin da zai je ya je, babu abin da ka isa kai, dalla rabu da shi dalla.
Tunda ka bi kuɗi, ai dole ka ce haka.
To kai ka bi kuɗin mana, ai ba kowa ba ne yake da nasarar da za a so shi saboda kuɗi. A ɗauri kashi ko a ɓata igiya, saboda na yi nasara ne kake bakin ciki.
Allah ya raba mu da irin wannan auren. Ai mu ƴan halal ne, kuma a komai sai mun nuna halacci.
Nura, ya isa, ya isa wannan maganar. Wannan maganar da kake yi kwata-kwata bata dace ba. Bai kamata ka dinga faɗin wannan maganganun ba.
Kaga, Shi babu wani abu da yake a cikin ransa face bakin ciki, kuma ba yanda zai dole ya ƙyale ni, ko ba haka ba? Kuma a haka zaka kare.
Me za a bakin ciki? Auren son zuciyar?
Lukman, mu tafi. Je Lukman.
Haba Umma, ya za ki sa damuwa haka a ranki? Akan me?
Wallahi abin da Lukman yayi ne bai kyauta min ba.
Dan Allah ma kar ki bari wannan magana ta zo ta sa miki wata damuwa.
Ai ni ban taɓa yin ladama da na sani akan magana auren Lukman ba sai wannan kala. Da na san haka Lukman zai mun, wallahi da ban shiga zancen nan ba.
Umma, dan Allah kar ki mummunan baki akan magana auren nan.
A'a, ni ba zan masa mummunan baki ba, amma na kuma dai zan gaya masa babu ruwana. Domin wallahi na ji haushin shiga sabgar shi. Da na san dai haka zai yi kan da ban shiga maganar ba. Wallahi.
Amma Umma, gaskiya ban ji daɗin wannan furucin naki ba. Saboda ki sani idan kika kyamaci wannan auren nashi, shi ma ba zai taɓa jin daɗin shi ba.
To, ai ni ba kyamata ne ba, abin ne ya wuce sani na da tunani na. A ce yaro ya kafe kana ba shi shawara in kai nan yayi nan? To tunda ba zai ɗauki magana ta mai amfanin shiga sabgar shi. Ni dai zan gaya masa babu hannuna a ciki. Amma ban masa mugun baki ba, Allah ya shirye shi.
Amma dan Allah ki ƙara haƙuri.
A haƙuri ba ya zama dole tunda na riga na haifa. Ni da ba ciki zan mai da shi ba. Ai ya riga ya zo ba zai koma ba. Sai dai kawai Allah ya shirya.
Umma. Umma.
Lukman.
Ni zan tafi Umma.
To Lukman shikenan. An ɗaura maka aure da zaɓinka. Kana farin ciki ina baƙin ciki. Kana murna ina kuka. Kana doki ina cikin ƙunci. Don haka ina so ka sani. Duk abin da ka je ka gani babu ruwana. Domin zaɓinka ne kuma ra'ayinka ne shirinka ne. Wannan shi ne abin da zan gaya ma.
Umma, dan Allah dan Annabi ki daina faɗar haka.
Lukman, ba mugun furuci zan ma ba, kuma ba mugun abu na faɗa a kanka ba. Amma ka tashi ka tafi.
Umma dan Allah ki haƙuri, kar ki mun baki.
Ai ba zan maka baki ba. In na maka baki ai sai ka fi haka lalacewa. Tashi ka je.
Umma ki haƙuri, hakan ma dai ban lalace ba, Umma ki haƙuri.
To je ka.
Tashi.
Allah ya sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare